Za mu gane cewa wai shin da ake ƙoƙarin kawo zancen biki da murna da Yahudawa da suke yi da Kiristoci a matsayin ranar da Allah ya tsirtar da Fir'auna, ya tsirtar da Annabi Musa daga barin sharrin Fir'auna, ya halakar da Fir'auna a wannan rana ɗin ne, kuma idan a wannan rana ɗin ne zai tasiri wajen soke da shafe mas'alar baƙin cikin da ta shafi iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kisan gilla da aka yi wa Imam Hussein da sauran iyalan gidansa, ko kuma bayi da tasiri da wannan? Wannan shine abin da muke so mu tattauna kai. Amma da farko, kamar yadda na ce, Qur'ani bai gaya mana wace rana ce ba, sai dai ya ce yau, al-yawma nunajjika bi badanika, a yau, amma bai gaya mana wace shekara, wace rana, wani wata, nawa ga wata ba. Amma idan muka koma cikin littafin Yahudawa da Kiristoci, za mu ji bayani akan haka. Wanne ne littafin Yahudawa da Kiristoci? Littafin Yahudawa da Kiristoci, kamar yadda galibi a cikin Alkur'ani mai girma wurare da yawa Allah ta'ala zaka ji yana cewa ahlul kitab, ahlul kitab, ya ahlul kitab, ahlul kitab, ma'abota littafi. Su wane ne ma'abota littafi? Yahudawa da Nasara. To menene littafin? Wani littafi ne? Idan Allah ya ce ahlul kitab, wani littafi ne yake nufi? Idan da littafin yana da yawa, idan da littattafai da yawa, da zai ce ahlul kutubi, ko ba haka ba? Tunda a Larabci in an ce alkitab, littafi ɗaya ake nufi. Amma sai ya ce ahlul kitabi, bai ce ahlul kutubi ba. Kuma mun san da cewa Yahudawa sun yi imani da littafin Attaura, Kiristoci sun yi imani da littafin Injila. Alal aqalli akwai littafai guda nawa? Guda biyu. Idan kuma ana magana ne da Yahudawa jumlatan wahida, akwai littafin Attaura, akwai littafin Zabura, akwai littafai da yawa da aka ba da annabawa waɗanda suka zo kafin Annabi Isa. Duka waɗannan littattafan Yahudawa ne. Amma littafin da ya fi girma, da ya fi shahara a wajensu kuma shine littafin Attaura.